Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Jamila ke zazzagawa Nabila masifa, ita kam Hafsa tsoro ne kawai ya cika ta, domin Jamilar ta riga da ta san sirrinta, shi yasa bata ce komai ba. Dan idan ba haka ba, babu yadda za a yi ta tsaya tana kallanta tana gaya musu baƙaƙen maganganu har da yi musu iyaka da baɗo. Tuni ita kuwa Hafsa ta ji tsanar baɗɗan ya sake lullube zuciyarta. Nabila kuwa sai kitsa mata salon makirci take yi, har dai ta jaranta cewa ba za ta sake ɗaga wa Jamilar ƙafa ba, tare dai bata fallasa sirrin nata ba. Idan kuwa har ta sake ta fasa kwan, to ta ɗauki alƙawarin haɗa mata makircin da ba za ta taɓa fita daga cikinsa ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba, inda za mu ƙara komawa ɓangaren su Kasim domin ganin me ke faruwa a tsakanin nasu. A ɓangaren Kasim, sosai ya ji daɗin Azima, don zai taɓa rantsewa da cewa duk tarayyar da yake yi da 'yan mata bai taɓa haɗuwa da mace kamar Azima ba. Ita kanta ta yaba masa, amma bai kai Mustafanta ba. Bayan komai ya lafa ne sun kintsa jikinsu, sai kuma ya kama kukan nadama. Kun san dama haka abin yake, sai bayan shaɗan ya ruɗe ka ka aikata ba daidai ba, bayan faruwar wannan abin sai kuma ya koma gefe yana maka dariya, kai kuma ka yi ta kukan nadama. To sai mu ci Allah ya tsare mana imaninmu. Ita kam ko gezau bata ji ba, ta cilla masa bandar ɗin kuɗi har ₦50,000, ta ce, "Mai ƙani, na gode sosai, aikinka ya yi kyau. Wannan kuɗin so mun taɓi ne, ba za mu sake haɗuwa ba sai oga ya koma, dan nan da kwana 3 zai dawo. Allah ya sa rabo ma ya ratsa, ba sai mun sake ba." Ta yi da maganar tana dariya gami da zubar da ruwan hawaye. Sa hannu ya ɗauki kuɗin ya ƙara kimtsawa da kyau, sannan ta yi masa rakiya har bakin gate. Ko sake bari ya haɗa idanu da ita bai bari ba, ya fice duk ransa babu daɗi. Komawa ta yi cikin gida tana mai rushewa da kukan bakin ciki, tana faɗin, "Wayyo Allah na, wannan wani irin abu na aikata haka? Yanzu ni Azima na haɗa shimfiɗa da ɗan uwan mijina?" Da kuma ta tuna dalilin hakan, sai murmushi ya subuce mata, ta shiga shafa tumbinta ta ce, "Allah ya sa rabo ya shigo tsakani, ba sai mun sake yin komai ba, ɗana ɗan Mustapha kuma ɗan Kasim." Ta ƙarashe maganar tare da taɓe fuskarta, alamun abin bai yi mata daɗi ba. Tunda Kasim ya koma gida, sai da ke kasa samun sukuni da kwanciyar hankali. Idan ya rintsa ido sai yake ganin ƙazaman hoton su shi da matar ɗan uwansa Azima lokacin da suke aikata alfasha. Sai yake ganin tamkar yanzu abin ke faruwa, ga wani irin jarababban feelings da yake neman sake taso masa a kanta. Zubewa yayi saman gado yana mai rushewa da kuka yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasim Munir, wai mai ka aikata ne?" Sake barkewa yayi da wani sabon kukan yana faɗin, "Ya Allah ka yafe min, ka nesanta ni daga wannan bala'i. Ya Allah na tuba, ba zan sake aikata alfasha da kowace ya mace ba. Ya Ubangiji, ina roƙonka shiriya da tsoronka da tsarkaka, ka gafarta min dukkan zunubaina kaɗan ko mai yawa, na farko da kuma na ƙarshe, na sirri da ma na ɓoye. Ya wanda ke sarrafa zukata, ka sarrafa zuciyata akan yi maka da'a ba saɓanka ba. Ubangiji na, na tuba, ka yafe ni, kar ka ce zaka hana min Mubina kasancewarta kamilalliyar mace. A da na so ɓata mata rayuwa ne, amma da yake kai ɗin baka zalunci, haka kuma baka bari a zalunci wani, sai ka tseratar da ita ga fadawa cikin tarkona, sannan ni kuma ka jarabce ni da mugun santa. Ya Allah, dan darajar soyayyar ka ga fiyayyen halitta, kar ka hana min Mubina." Ko ka ya ci mugun ƙarfinsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa lallai yayi nadama sosai. Abin dai gwanin ban tausayi. Ana haka ne fa sai ya ji ƙarar saƙo ya shigo wayarsa. Bai bi ta kan wayar ba sai da ya sauke bashin sallolin da ake bin sa. Zuciyar nan tasa ta yi baƙiƙirin cike da takaicin sallolin da suka wuce shi ne a lokacin yana can yana saɓawa mahaliccin nasa. Sai shakku yake yi ko Allah zai karɓi wannan sallolin nasa, bai san shi Allah algafurin rahimu bane. Muddin ka tuba ka kuma roƙe shi gafara, to tabbas zai gafarta maka ne tare da saukar da rahamarsa gare ka. Bayan ya idar da sallar, ko ta kan abincin da kanwarsa Hanifa ta kawo masa bai yi ba, ya ja wayar yana dubawa. Matar Tuwini shi ne sunan da ya soma arba da shi akan wayar. Tuni ya ji gabansa ya hau dukan uku uku, da sauri ya buɗe saƙon, idanuwansa suka sauka akan ɗan ƙaramin saƙon da ta aiko masa.
Hi, second hubby, da fatar ka isa gida lafiya. Na gode sosai, na gode da taimakon da kai, ka huta lafiya. Sannan kar ka manta ka goge wannan saƙon bayan ka karanta shi. Wani dogon tsaki ya ja cike da haushinta, har zai yi deleting message ɗin, sai kuma ganin call ɗinta yayi yana shigowa. Da sauri ya kashe wayar ga baki ɗaya yana jero mata zagi. Ita kuwa can bata zaci hakan daga gare shi ba. Haba, ai nan da nan hankalinta ya nemi tashi. Ta kasa zama, ta kuma kasa tsayuwa. Can wani tunani ya faɗo mata ranta, ta saki wani irin ƙasaitaccen murmushin da ita kaɗai ta san manufarsa. A hankali ta ce, "Kasim, na san ba za ka taɓa gangancin fallasa wannan sirrin namu ba. Ko kuwa za ka aikata?" Ta tambayi kanta kamar yana gabanta. Girgiza kai ta yi, tana mai bawa kanta amsa da cewar, "No, na san ba za ka yi gangancin hakan ba, amma duk da haka ya zama dole na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kasim, insha Allahu sai mun karasa abin da muka fara, sai na samu rabo da kai, saboda na tabbatar da cewa lafiya ta kalau, dama matsalar daga ɗan uwanka yake. Ya Allah ka sa matsalar ba daga wajena yake ba, kar na yi kukan da na sani mara amfani. Ai kuwa da Kasim ya mori gangar jiki a banza, alhalin ni kuma ban ci riba ba." Ta yi da maganar gami da rushewa da kuka. Tana cikin wannan tashin hankali ne Zubi ta faɗo gidan, don dama ta kira ta ta ce mata ta dawo. Tuni ta wartsake gudun kar ta ɗago wani abin, don yadda ka san psychologist haka Zubi take. A ɓangaren Gidaɗo kuwa, tun da ya tafi ba su wani cika waya sosai da Jamila ba, don ba ta son ta matsa masa bayan ga aiki a gabansa, amma ita kam Hafsa waya babu kakkautawa, ko tunanin cewa aiki fa ya je yi ya kamata ta ɗan ɗaga masa ƙafa, amma sam ba ta yi wannan tunanin ba har abin ya kai shi wuya. Har ta sa ya yi mata magana ya ce su ɗan rage wayar nan. To tun a lokacin ne ta ɗan yi sanyi da takurar. Aƙalla kwanakinsa kusan 3 kenan a can. Sauransa kwanaki 4 ya dawo, don dama sati ɗaya ne za su yi, kuma idan ya dawo Jamila ce za ta karɓi girki. Sosai Baɗo ke jin daɗin zama da Anti Jamilar, har take jin dama kar mala'ikanta ya dawo. Cikin 'yan kwanakin nan da suka yi, Jamila ta koya wa Baɗo girki kala-kala na zamani da ababen marmari. Ga dressing ɗin ɗaukar ido da take koya mata, iya sarrafa kalamai. A taƙaice ma har zaunar da ita ta yi ta ce, "Ke kanwata, ina so ki bar tsoron yayanki, dan shi ɗin ba dodo ba ne ko mala'ikan mutuwa, mutum ne shi kamar ki. Daɗin abin kuma ɗan uwanki ne wanda kuka haɗa jini da shi, 'yan uwan ƙwarai da kyautatawa da kuma ƙaunar juna aka san su. Ba wai nuna tsangwama da tsana ga junansu ba. A yau ina so ki bar jin tsoronsa, ba wai na ce ki daina ba ne kwata-kwata, amma ki ɗan rage dan ke ce ke cutuwa. Ki mai da shi tamkar yadda kike kallon kowa, kike kuma sakewa da kowa. Dan uwanki ne ba wai dodo ba, kin ji yar kanwata?" Hawaye ne masu zafi ta ji sun zubo mata, tana jin wani irin mugun ƙaunar antin tata na ƙara shigarta da kyau. Gaskiya Anti Jamila daban take a cikin mata, a cikin matan ma sarauniyar su yar aljanna. Duk yadda take kamantawa mutane kirkin Jamila, ashe mata ɗara hakan. Wani abu dama sai ka samu kusanci da mutum kake ƙara sanin true color ɗin shi. Wani zaka ga ashe hawainiya ne mai canjawa, wani kuma yadda yake a zahirinsa to zaka same shi a baɗininsa ma haka yake idan ka matso kusa da shi. Rungumota ta yi tana mai sake barkewa da kuka. Jamila ta shiga bubbuga bayanta tana faɗin, "Haba 'yan mata na, menene na kukan kuma? Ba za ki yi min abin da nake so ba kenan? Shikenan ya isa, idan kina ganin kin fi jin daɗin tsoron nasa, to ai babu damuwa, hakan yana da kyau." Da sauri ta tara numfashinta a cikin shekar kuka ta ce, "Haba antina, har ni na isa na ki karɓar shawaranki, ballantana fa shawara ce mai kyau kika bayar wacce za ta amfane ni saboda kina ƙauna ta har ga Allah. Ni kuma na ɗaukar miki alƙawari daga yau ba zan sake jin tsoron ɗan uwana Sulaiman ba. Hakika kalamanki sun sanya ni jin wani irin baƙon jarumtaka a tare da ni. Hamma Gidaɗo, kai ɗan uwana ne wanda jini ya haɗa mu, ba dodo ko mala'ika ba kamar yadda antina ta faɗa. Don haka ba zan sake bari zuciyata ta nemi yin bindiga akan tsoronka ba. Antina, I love you so much. Allah ya gaggauta azurta ku da 'ya'ya masu albarka." Ta yi da maganar tana mai rushewa da sabon kuka. Jamila ta karɓa mata ita ma cikin raunin tana faɗin, "Amin Mubina. Allahu ya karɓa addu'ar ki. Wallahi ina son haihuwa." Ta faɗa a yayin da hawaye zafafa suka wanke mata fuska. Kukan tausayin ta Baɗo ta ci gaba da yi, ta sa hannu tana share mata hawaye tana faɗin, "Antina, don Allah ki daina kuka, ki zama jaruma mana. Insha Allahu za mu ci gaba da kai kukan mu ga mahaliccin sammai da ƙasai. Dan shine mai bayarwa sannan kuma mai hanawa. Na san yana sane bai manta da ke ba antina. Daga yau za mu fara tsayuwar dare my lovely auntie har zuwa ranar da Allah zai share mana hawaye. Anti Sarayya da Anti Azima su ma ɗin duk za mu sanya su a cikin addu'o'inmu."
Kuka ne ya ci mugun ƙarfinta, zuciyarta tamkar za ta yi bindiga ta fito waje don tsananin tausayin waɗannan bayan Allah. Anti Jamila kuwa wani irin zazzafar ƙaunar yarinyar ne ke ƙara lulluɓe zuciyarta. Ba don kara ce ta yi ƙarya ba, da za ta ce ko danginta wato jininta ba su kai Baɗɗo shiga cikin wani hali da kuma damuwa akan rashin haihuwar tata ba. Tun ta ji zuciyarta na raya mata wani babban al'amari wanda take ganin zai yi matuƙar wuya a bada goyon baya, amma ta yanke shawarar tuntuɓar tsoho da zancen. A yau gabaki ɗaya 'yan matan gidan su Ramla su Hanifa gayya suka yi gabaki ɗaya yaran 'yan matan gidan suka kai ziyara gidan Gidaɗo. To babu laifi dai Hafsat ta ɗan yi musu tarbar arziki tunda har ta riga Jamila shiga kicin, ta haɗa musu kwama talar da suka kasa cinta. A ƙarshe na Baɗɗo suka ci sai santi suke ta zubawa. Hanifa har kasa haƙuri ta yi ta ce, "Baɗɗo, wai da gaske ke ce kika dafa abincin nan? Dan ni wallahi ban yadda zaki iya dafa abinci haka ba." Fatima diyar Baba Haruna har kusan ƙwarewa ta yi saboda sauran magana ta ce, "Gaskiya Hanifa, ni ma dai ban yadda ba, domin ko Indomie ma yaushe Baɗɗo ta gama iyawa da har za ta iya dafa fried rice yayi irin wannan daɗin?" Anti Jamila sai kyakyata dariya take yi, ita ko Baɗɗo kunya ce ta kama ta jin yadda ƴan uwan nata ke yi mata sharri, amma ɓangare guda kuma tana mai cike da ƙauna da kuma alfahari da antin tata, wacce ita ce ta koyar da ita abubuwa da dama kuma take kan koyar da ita. Ta ce da su, "Antina ce ta koya min," ta faɗa tana kallon Jamila cike da ƙaunarta. Waro idanuwa waje suka yi har suna rigirgen cewa, "Kai haba antinmu, da gaske, ashe lallai mu ma za mu tare a gidanki don ki dinga koya mana." Ramla da tun ɗazu bata ce komai ba ta ce, "Ai kuwa da ko kun ci ubanku a hannun Hamma Gidaɗo idan ya ga za ku takura masa mata." Aka kwashe da dariya. A daidai lokacin da ta fito, ta tarar sun ajiye mata kular abincinta a gefe suna cin na Jamila. Ƙala bata ce da su ba, ta je ta buɗe kular, yadda ta kawo shi haka ta same shi, amma sai dai an ɗan jagwalgwala wajen ɗanɗane-ɗanɗane. Tuni ta ji wani baƙin ciki ya tarnike zuciyarta, ta juya fusace take faɗin, "Amma wallahi Jamila kin yi kaɗan ki gwada salon makircinki. Ki sani kowane bakin wuta da nasa hayaƙin, haka kuma komai fitinar ɗan bunsuru ya kiyaye matar kura. Dan iskanci ni zaki wulaƙanta, ki ture abinci na gefe wanda na sha baƙar wahala na yi musu ina cikin amarci na, amma ban damu da na tashi na girka musu ba, wai dan na ga dangin mijina shine zaki ture nawa gefe ki ba su naki?" Har ga Allah Jamila bata san basu taɓa abincin ba, don ko dubawa bata yi ba, amma da ta tambaye su sai suka ce mata sun taɓa, shi yasa bata damu ba. Duban Ramla ta yi, wacce a yanzu take mamakin yadda aka yi ta yi sanyi, wadda a da can ta tsane ta, ta ce da ita, "Haba Ramla, ni fa bana son haɗa husuma. Me yasa za ku yi min ƙarya? Ashe ko taɓawa ma ba ku yi ba? Don Allah me yasa?" Kai tsaye Ramla ta ce, "Abincin ne babu taste, kamar an wanke kan mahaukaciya, shi yasa muka kasa ci." Ta faɗa ba tare da jin tsoro ko da raranta ba. Su Hanifa suka kwashe da dariya sai fasa mata kai suke suna faɗin, "'Yar uwata kina aljanna." Cike da zafin rai Hafsa ke nuna Ramla da 'yar yatsa tana faɗin, "Ramla, ke ce kike faɗa min baƙar magana a yau tamkar sarki, ko kuwa kin mance cewa ni ɗayar ƙawarki Nabila ce? Daɗin daɗawa kuma matar yayanki." Cikin rashin damuwa Ramla ta ce, "Madam, ba mantuwa na yi ba, kawai dai ba na son matar auren da bata iya girki ba ne. Ni kin ga bari ma na gaya miki gaskiya, baki cancanta na koma ɓangaren ki ba. Ni Ramla na canza sheƙa, Anti Jamila ina yin ki sosai, ki daɗe ki yi lasting matar police kama ɓarawo." Kai Ramla akwai daro da kuma iya sa mutum hawan jini. Fashewa da kukan bakin ciki Hafsa ta yi, ta ce, "Lallai Ramla za ki gane cewa shayin ruwa ne. Tabbas kin ɗebo wa kanki da babu gammu, kuma Nabila za ta dawo zan faɗa mata irin wulakancin da kika yi min don ta san matsayin ƙawancenku." Tana gama jawabinta ta kwashe kulolinta tana faman kuka ta koma ɓangarenta. Sai kuma duk jikin kowa ya yi sanyi domin haƙiƙa ba a kyautawa Hafsa ba. Jamila ta rufe su da faɗa sosai don abin ya fi mata ciwo, amma Ramla ko a jelar kallabinta. Hafsa na isa ɗaki ta ɗauki waya ta fara kiran Gidaɗo, yana ɗagawa ta kora masa bayani tana kuka. Shi kansa ransa ya yi matuƙar ɓaci da zancen, amma sai ya shiga lallashinta har ta sako. Bayan sun gama wayar ne ya latso Jamila, tana ganin kiransa sai da gabanta ya faɗi don ta san ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Da rawar jiki ta ɗaga wayan bayan ta tashi daga cikinsu ta koma gefe tana faɗin, "Sahibina, barkanka da warhaka." Shi kuwa faɗi yake, "Hati, gaskiya kin yi matuƙar bani mamaki, wai da ke ne za a haɗu a ci mutuncin matata? To ki sani wannan ɗin ya zamo na farko kuma na ƙarshe da za a kuma maimaita hakan. Idan ba haka ba kuwa zan ɗauki.
Ɗauki tsatsauran mataki. Ki sani yadda na aure ki dan ina ƙaunar ki, to ita ma haka na auro ta dan ina ƙaunar ta. Babu wacce ta wata wajena. Hawayen mamakin sa ne ya wanke mata fuska, ta ce, "Sulaiman, ni ce kake faɗa waɗannan maganganu dan ranka ya ɓaci? Ai kamata yayi ka tsaya ka ji ta baki na mana." Cikin hargowa kamar zai dake ta ta waya ya ce, "Ba na son jin komai, ba wa Ramla waya dan an faɗa min cewa ita ce gang leader ɗin. Ba ni ita in fara cin ubanta tukunna kafin na gangaro kansa Hanifa." Ya karasa maganar tare da buga teburin gabansa wanda har cikin dodon kunnuwanta ta ji shi. One thing about gida da shi ne yana da saurin hasala sai ka ce wani mahaukaci. Da sauri ta zare wayar daga kunnenta tana sake duban ko da gaske shi ɗin ne ya kira ta, dan bai taɓa gwada mata tsantsar ɓacin ransa ba kamar yau. Wai da gaske shi ɗin ne? Katse mata tunani yayi ya ce, "Ko baki ji abin da na ce miki ba ne? Ki bani ita kafin ke ma ranki ya ɓaci." Kala bata iya ce masa ba, ta matsa inda suke. Duk sun kura mata ido ne lokacin da ta fara wayar, kuma suka gano da wanda take yin wayar da shi, wato mala'ikan duniya. Mika wa Ramla waya ta yi ta ce, "Ungo, yayanki ke son magana da ke." Wani irin razana Ramla ta yi, ta hantsulo daga saman kujera ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, shagiyar matar nan ta yi ƙara ta wajen mugun nan. Hanifa, kuma tso mu tafi." Ta faɗa tana kwasar mayafinta da kuma jagarta, kuma duk ya ji abin da ta faɗa. Tuni zuciyar Baɗo ta kai ƙololuwar ɓaci ganin antinta na tsiyayar da hawaye, abin da ta tsani gani kenan. Ba su zata ba kuma ba su tsammaci hakan ba, sai kawai gani suka yi Baɗo ta wabce wayar daga hannun Anti Jamila, ta kange a kunnenta tana huci tare da ciccin magani. Cike da zafi ta soma magana, "Wai waye kai? Wai shin kana jin kanka ne wani sarki ne ko kuma wani abu daban? Me ka ɗauki kanka ne? Na tambayi haka ne saboda irin shirman da kake aikatawa. Ka sani ina iya shanye komai amma banda zubar ruwan hawayen antina Jamila. Zan iya yakar duka mutanen duniyar nan in har kan ganin bacin ranta ne, balle kai ƙaramin alhaki. Ka sani dukkan abin da kake ji da shi to kuwa na fi ka jinsa. Shiru shiru fa ba wasa ba ne, kawai gudun magana ne." Cike da tsananin mamaki ya tar numfashinta ta hanyar doka mata tsawa yana faɗin, "Wace ce ke? Gaya min ke wace ce dan ban ɗago muryar ki ba." Ta ce, "Ai ko za mu shekara 1000 a hakan ne ba za ka taɓa ɗago muryata ba. Ɗan hakin da ka raina yana neman shayar da kai madarar mamaki." Har yana ƙoƙarin sake magana ta yi hanzarin katse shi da cewa, "Dakata yallaɓai, zan so ka adana kalamanka har sai zuwa nan gaba. Have a nice day." Ta yi saurin datse kiran, duka tsoro ya cika mata zuciya. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.